لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى إلى أثر واقتفى على أثره واقتفى إلى أثره واقتفى بأثره واقتفى على أثره إلى يوم الدين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 19 ga watan Arrabi'u Thani, hijira ta 1442, daidai take da ranar 5 ga watan 12, shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 15 a cikin tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin wannan masallaci na Alfurqan. Muna yin wannan tafsiri a cikin Suratul Tauba a 15, darasi na 15 za mu tashi na a cikin Suratul Tauba, aya ta 61 za mu tashi yau insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Allah ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabi, daga cikin su munafikai akwai waɗanda suke cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yaquluna huwa udhun, kuma suna cewa shi mai sauraro ne kawai, wato mai sauraron duk abin da aka gaya masa ne. Qul udhunu khairin lakum, ce ne shi mai sauraro ne amma na alheri a gare ku. Yu'minu billahi, yana gaskata, yana imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minin, yana kuma gaskata mu'minai a cikin abin da suka gaya masa. Wa rahmatun lil ladina amanu minkum, kuma shi rahama ne ga waɗanda suka ba da gaskiya, ga waɗanda suka zamanto suka ba da gaskiya daga cikin ku. Walladina yu'dhuna rasulallah, haƙiƙa waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi, wato mai tabbata ce a gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayyana wato miyagun sifofin munafukai da suke yi na yaƙi da addini da wato a tabbatar da rashin imaninsu ta hanyar tona musu asiri. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi sifarsu daga ciki shine cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'adha shine abin da take nufi, shine cuta wadda take ba mai girma ba, wadda yawanci tana komawa ya zuwa ga wato a cutarwa ta harshe, ta hanyar aibatawa da ba'a da izgili da kuma dasisa, dasisa a ɓoye ba tare da an fito fili an bayyana wato a sifar cutar ba. Wato kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma muminai dangane da ahlul kitab, ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su cuce ku da komai ba sai dai adha, wato shine cuta ta maganganu na baki waɗanda za su ɓata muku rai, da kuma suna yin dasisa a gare ku da makirce-makirce. Shi kansa kasancewa mutane
Microphone test. Test, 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 test.
Akwai ɓaci a cikin rai. To akwai waɗanda suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. An ce wato an sifanta cewar Allah ya ce Wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya, daga cikin su akwai wanda suke cutar da annabi. Bai ce waɗanda suke cutar da kai ba, dan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna abin da duk suke ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ne wanda yake koma ya zuwa ga shakhsiyarsa ba, mutuntakarsa, yana komawa ne ya zuwa ga annabcinsa. Yau da ya ce shi ba annabi ba ne, duk wannan abin ba zai zo ba. Saboda haka rigimarsu da meye? Da annabci. Wanda kwa duk yake rigima da annabci, rigima yake da Allah. Kuma a cikin wannan akwai isharar cewar waɗannan haƙiƙa ba su yi imani ba, domin a imani yana hukunta girmama abin da ka yadda da shi. To wanda ko ya yadda da annabci, to ko dole ya girmama annabci. Don haka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato rashin yarda da girman annabci ne, alama ce ta rashin imani na gaskiya. Wannan ishara ne ga irin maganganun da suke faɗa a bayan idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɓatanci gare shi, da ce idan suka faɗi maganar aka ce za a je a gaya masa, sai su kawo uzuri, sai su ce ai huwa uzun, komai aka gaya masa karɓa yake yi, duk abin da za ku je ku gaya masa daga baya sai mu je mu rantse masa, mu rantse masa, kuma sai ya yarda. Wato ba wuya mun yaudare shi, saboda shi kowa ya zo ya masa magana sai ya gaskata shi. Wato haka suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓan magana, ya ji, ya saurari magana ba tare da tamyizi ko wannan maganar da ya karɓa za ta kai zuwa ga alheri ko za ta kai zuwa ga sharri. To wanda yake bai yadda da rinjayen hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ai kaga babu zancen imani tare da shi. Tunda annabawan Allah, bayan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na kyawawan sifofi na ɗabi'a, to wajen hankali Allah ya ba su mafi rinjayen hankali. Allah ya ba su mafi rinjayen hankali. Shi yasa kaga waɗanda ma suka sifanta, waɗanda suka yi rubutu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zamanin nan, bayan sun karanta tarihi sun ga irin mutane waɗanda suke da hazaƙa da kaifin hankali a tarihin bani Adam, suka ce babu kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mai rinjayen hankali kuwa shine wanda yake da tamyizi. To amma suna danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ga rashin tamyizi, ga rashin tantancewa tsakanin abin da yake alheri da abin da yake sharri. Saboda haka komai aka gaya masa yarda yake yi, ku ƙyale shi, ku je komai za a gaya masa ai yarda yake yi. An ruwaito daga Qatada yake cewa suna wato idan sun faɗi, idan suka keɓe suka faɗi magana, munafukai suka keɓe suka faɗi magana, sai wani ya ji maganar ya ce wallahi zai sai ya ji ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon su hana shi ko su ce a'a da Allah kar ka gaya masa mun tuba, sai su je ka gaya masa ai shi uzun ne, komai aka gaya masa karɓa yake yi. Daga baya za mu je mu gaya masa kan cewa ai ba haka ba ne, mu rantse masa kuma sai ya yarda da mu ya ƙyale mu. Kuma kamar yadda suka zo suka yi rantse-rantse akan rashin fitar su jihadi, suna ganin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar rashin fitna ne, rashin faɗaka ne, rashin ganewa ne ya sanya shi ya yarda da su, ya karɓi uzurinsu, ya karɓi hanzarinsu. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya jibinci yin raddi da kansa, saboda Allah, dan Allah ya nuna kishin da yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wanda ya taɓa shi to shi Allah Maɗaukakin sarki shine zai tsaya ai faɗan da shi. Sai ce ka ce musu udhunu khairin, shi mai sauraro ne amma na alheri. Saboda haka duk abin da yake sauraro, duk abin da yake ji ake gaya masa, yana ɗaukansa akan alkhairi ne. Kuma wannan sauraron da yake yi alheri ne a gare ku, domin daga cikin wannan in kuka zo kuka gaya masa hanzari, ya san ku ba bai san ku ba ne, amma sai ya karɓa ya ƙyale ku, ya ƙyale ku da abin da kuka ƙulla a cikin kuka ɓoye a cikin zuciyarku, Allah ya muku hisabi, sai ya karɓi zahirinku. So kuma banda kan cewar shi mai sauraron alheri ne a gare ku, kuma haka zalika yana to kuma yana imani da Allah.
Yana yarda da Allah, mai imani ne da Allah. Wanda ku duk yake da imani da Allah to baya bin san rai. Saboda haka duk abin da zai yi ya gina shi ne akan yarda da Allah da bin ƙa'idodin Allah. Kowane mutum ko kafiri ne shi, da a danƙa shi a hannun mumini da kuma a danƙa shi a hannun fajiri, ya gwammace a danƙa shi a hannun mumini, tunda ya san mai imani da Allah ba zai cuce shi ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wannan da ambato cewa mai imani ne da Allah. To wanda ku yake da imani da Allah, ta ya za ku ɗauka kan cewar wato zai muku mu'amala wadda yake za ta cuce ku, ko kuma wato ku yi masa mu'amala wadda za ku nuna kan cewa bai san ku ba, bai gane ku ba? Ai duk abin da yake yi bisa wato ko bisa hidaya shiriya ce ta Allah jalla wa'ala. To kuma da Allah ta'ala ya ce udhunu khairin lakum, da suka ce su sun faɗa ne don su aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mai sauraron magana ne, ko mai aka gaya musu mai yawan saurare ne. Sai Allah ya ce ka ce musu mai yawan sauraron alheri ne, domin ku kuna tsammanin sauraron da yake baya tantancewa tsakanin amfani da sharri. To shi mai sauraron alheri ne, domin duk abin da ya ji zai ɗauke shi ta fuskar alkhairi, ba zai ɗauke shi ta fuskar sharri ba. Kuma wata fuska wato yanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu raddi shine abin da malamai suke cewa alƙaulu bil mujib. Wato da suka ce ai shi mai sauraro ne, sai Allah ya ce qul udhunu khairin lakum. Ce eh haka ne, mai sauraron ne. Sai ce ka gani Allah ma ya yarda da mu. Sai ya ce khairin, amma na alheri, amma na alheri. Abinda suke nufi sai Allah ya kallaba shi ce eh haka ne, mai yawan sauraro ne, amma sauraronsa da yake na alheri ne. Kamar wato a wannan Hajjaj ibn Yusuf, kun san azzalimi ne, ya ce ma wani daga cikin mawaƙan Larabawa, ya ce la'ahmilannaka alal adham, zan ɗora ka akan ƙirgi, zan ɗora ka akan ƙirgi, ma'ana zan sa a ɗaure ka da ƙirgi fata wadda za ka daɗe a ɗaure ba za ka iya gudu ba, tunda ka san fata ba kamar roba ba ce da za ka tsinka ta, ba za ka iya tsinka ta ba. Sai ya ce mithlul amir yahmilu alal adhami wal alal adhama alal adhami wal ashhab. Ya ce ai wanda yake matsayi irin na shugaba, ai shine yake ɗaukan mutane akan baƙin doki da kuma doki wanda yake mai fari da baƙi. Kun gane azancin? Shi cewa yi zan ɗora ka akan fata. Fata ita ce al'adham, ɗaya daga cikin sunayen fata, al'adham, wato zan sa a ɗaure ka. Sai ce ƙwarai. Sai ya ce ai wanda yake mai matsayi irin na amir, ai shi zai sa mutum ya hau, shi zai ɗora mutum akan doki fari, ai doki baki, shine al'adham, kili kenan. Shine yake da ikon ya ɗora, wato ya ba wa mutum kyautar dawaki baƙaƙe da farare. Ya juya masa maganar, ka gani shi ya faɗa don ya bashi tsoro, shi kuma sai ya sace masa iska. Ya ce kamar ka sarki, ai kai ne ko ya cancanta ka ɗora mutum ka bashi dawaki baƙaƙe, wato kili, a bi kili da kili. Akwal da kili ba, kai ai kamar amir shi ne wanda yake zai ba mu mutum dawaki, doki akwal da doki kili. Sai ya canza masa. To kamar haka ne suka ce ai mai yawan sauraro ne, sai Allah ya ce eh mai yawan sauraro ne amma na alheri. Saboda haka sauraron da kuke nufi ba shi ne wanda Allah ya tabbatar masa ba. Saboda haka kun ga yadda Allah Maɗaukakin sarki yake kishi ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. To kuma haka sunnar Allah take, wanda duk ya zamanto ya mai da kansa ga Allah kawai, to Allah Maɗaukakin sarki shine zai yi faɗa domin sa. Shi yasa da suka yi sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu wannan. Ya ce kuma wa yu'minu lil mu'mini, kuma yana gaskata muminai, yana gaskata muminai saboda su ahali ne a gaskata su. Saboda haka idan suka zo suka kawo masa rahoto yana gaskata su, domin muminai wato abin a gaskata ne, saboda sun san girman shahada kuma sun san girman ƙarya.
Sun san kuma muhimmancin gaskiya, saboda haka yana gaskata su. Da haka kada ku yi tsammanin cewar don kun je kun bashi uzurce uzurcenku, kuma muminai sun zo sun kawo shaida a kanku, ya nuna kamar ya yarda da maganarku, wannan bai nuna kan cewar ya amince muku ba. Yana amince ma muminai da abin da suka gaya masa. Wa rahmatun lil ladina amanu minkum, amma duk da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam jin kai ne ga wanda suka yi imani daga gare ku. Haka Allah nan ya sifanta shi, wa rahmatun lil ladina amanu minkum. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga wanda suka yi imani daga cikin ku. Wato ko da bayyana imanin suka yi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne a gare su. Tunda hatta waɗanda suka bayyana imani suka ɓoye munafunci, idan munafuncin nasu na kafirci ya bayyana, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da a kashe su. Yace baya so mutane su rinka cewa Muhammadu yana kashe sahabbansa, sai ya ƙyale su, yana kashe waɗanda suke tare da shi. Nan sahabbai abin da yake nufi wanda suke tare da shi. Saboda haka wannan nau'i ne na rahama. To ballantana kuma wanda duk suka yi imani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine matuƙar rahama a gare su. Rahama ne a gare su wajen ya tsirar da su daga duk abin da zai kai su ya zuwa ga halaka. Kamar yadda yake cewa babu wani alkhairi face na bayyana muku, babu wani sharri face na tsoratar da ku daga gare shi. Kuma ya ce ina riƙe da wato matattarar zaninku, matattarar kwarjallanku, ku kuma kuna ƙoƙari ku fincike min ku fada cikin wuta. Wato kamar mutumin da ya kunna wuta sai gina da sauran fari da sauran kwari suna zuwa suna ganin hasken wuta suna fadawa ciki su ƙone, shi kuma yana ƙoƙari ya kawar da su wanda ya kunna wutar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka misali na yake da ku, ina riƙe da matattarar a kwarjallan ku. Kasan ba inda zaka riƙe mutum ya zamanto ya kasa gudu irin in ka riƙe wandonsa. Kun ga ko 'yan sanda ma yanzu suka tashi kama mutum ina suke kamawa? Yawwa, in suka kama, ya ce to haka nake riƙe da ku, ina riƙe da ƙugunku, ku kuma sai ƙoƙari kuke yi ku fincike ku je ku fada cikin wannan. To kaga wannan ita ce ainihin matuƙar rahama. Kuma kamar yanda wato wannan rahamar ta bayyana hatta ga ahlul kitab, kamar yadda suke ce ma Salmanul Farisi, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Annabinku ya koya muku komai hatta yanda za ku yi tsuguno, hatta yanda za ku shiga banɗaki ku tsuguna, sai da ya bayyana muku. Wannan shine isa matuƙa na rahama ga wanda suka yi a imani. To wannan kun ga a cikin wannan ya ƙunshi kwaɗaitarwa ga muminai kan cewar ga munafukai su bar munafunci, su zaman su gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin rahama ne a gare su, rahama ne a gare su. Gashi sun gani, sun zo sun kawo uzurce uzurcensu, sun kawo uzurce uzurcensu. A Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya'tadhiruna ilaikum idza raja'tum ilaikum fa'aridu litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijis. Suna kawo muku hanzari idan kun dawo domin ku kauda kai daga gare su, ku rabu da su, ku kauda kai daga gare su, su dauɗa ne. To kaga ya kauda kai daga gare su, abin da suke so kenan, kada a kunyata su, kada a azabtar da su. To wannan yana daga cikin rahama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne a gare su, wanda da wani sarki ne na duniya, da wani sarki ne na duniya sai dai wani labarin daban. Kuna ganin yadda waɗansu sarakunan duniyan suke yi, a je a sanya mutum, a je a sanya zaki, a sanya shi ya kwana da kwanaki ba abinci, sannan a jefa shi a cikin kejin zaki ya galgala shi. Wannan abu ne wanda yake fa duk an yi, sarakuna duk sun yi irin wannan. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi matsayi, amma ga irin yadda ya yi sai rahama, babu gilza, babu azaba. To a cikin wannan akwai kwaɗaitarwa kan wato su zo su yi imani. To haka Ƙur'ani yake uslubinsa, idan ya faɗa abu kuma sai ba zai toshe hanya ga baki ɗaya ba, sai ya kawo abin da yake zai kawo ƙofar wato wanda zai tuba ya tuba ta hanyar kwaɗaitarwa. Saboda shi ɗan adam yana tasirantuwa da abin da kwaɗaitarwa, da nuna masa sauƙi, da nuna masa kyakkyawan alkawari, kyakkyawan fata. To wannan zai kwaɗaitar. To amma kuma Alƙur'ani baya tsayawa kawai akan kwaɗaitarwa, sai kuma yayi gargaɗi. To sai ya haɗa da gargaɗi, ya ce wallazina yu'zuna rasulallah, Waɗanda kwa suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Wannan tahdidi ne ban tsoro. Kuma sai Allah ya ce wallazina yu'dhuna Rasulallah, wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato dan a nuna cewa sun cancanci azaba, saboda wanda suka cutar ba wani ba ne illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi. Kun ga da ana maganar annabiyu alladhi wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, ana maganar matsayin. To amma yanzu sai aka kawo shi da sigar tabbatar da alakarsa da Allah, wato manzon Allah wanda Allah ya aiko suke cutar da shi. Saboda haka wannan ya nuna kan cewa wato ba su ga girman Allah ba. Dukkan wanda bai ga girman Allah ba, yanda har bai girmama manzansa ba, to azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi, tabbatar nan da cancanta. To wannan gargaɗi ne da ban tsoro. To sannan Allah ta'ala ya ce,
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halifuna billahi lakum, suna rantsuwa da Allah wato gare ku, liyurdukum, dan wato su yardar da ku ta hanyar kawo hanzari iri-iri. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, Allah da manzansa shi ya fi cancanta su yardar da shi in kanu mu'minin, in sun kasance muminai na gaskiya. Wato yayin da aka bayyana musu abin da suke yi na cutarwa, da aka isar da cutarwar da suke ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai suka zo su ta rantsa-rantse, a'a mu wallahi ba haka muke nufi ba, mu ba haka muke nufi ba. Domin me? Domin ku yarda da su, ku ce eh haka ne, a zauna lafiya, eh ai kuma muna tare, babu wani abu. Saboda su abin da ya dame su, wato yanda mutane za su rinka ganin su, matsayinsu a wajen mutane shi ya dame su, ba wai matsayinsu a wajen Allah da manzansa ba sallallahu alaihi wasallam. Shine nan ana a cikin yaƙin Tabuk, cikin abubuwan da suka faru na kissa, suna cikin tafiya sai wani mutum daga cikin munafukai ya ce wallahi waɗannan, wai yana nufin muminai, su ne wato fiyayyunmu, su ne wato masu daraja a cikinmu. To na rantse da Allah, idan dai abin da Muhammadu yake faɗa gaskiya ne, to mu kuwa haƙiƙa wato mun fi jaki sharri. Sai wani mutum daga cikin musulmi sai ya ji, sai ce wallahi abin da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa wallahi gaskiya ne, kuma kai kafi wato jaki, kafi jakai sharri, kafi jakai sharri. Wato suna cewa idan abin da yake faɗa gaskiya ne, to in ku abin da yake faɗa gaskiya ne, to su ka waɗannan muminan ai sun fi sharri daga jakai. Wai yana aibata muminai, shine sai ya ce masa a'a, abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma kai kafi jakai, wato kafi jaki sharri. Sai ya je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan mutum daga cikin musulmi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a kirawo wannan munafikin. Da aka kira shi ya ce me yasa ka faɗa abin da ka faɗa? Sai ya ce ya kama tsine ma kansa cewa in gaskiya na faɗa, in haka ne abin da ya faɗa, to Allah ya tsine masa. Yana faɗan haka, yana tsinuwa, yana rantsuwa da Allah cewa shi bai faɗi wannan maganar ba. Shi kuma musulmin sai yake cewa Allahumma saddiqi sadiq wa kadhibil kadhib, Allah ka gaskata mai gaskiya, ka ƙaryata maƙaryaci. Sai wannan ayar ta sauko, wannan ayar ta sauko take tona masa asiri. To wanda yake nuna cewar a ƙoƙarin da suke yi na su yardar da muminai ba su yardar da Allah ba, wannan shahidi ne akan rashin gaskiyar imaninsu. Domin wanda ya imani da gaskiya da Allah, to shi bukatarsa yardar Allah. Komai mutane suka yi, in dai Allah ya yarda da shi, To wannan ba zai dame shi ba. Kamar yadda Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya nemi yardar Allah a cikin fushin mutane, to Allah zai yarda da shi, ya sanya mutane su yarda da shi. Wanda kuma ya nemi wato yardan mutane a cikin fushin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai yi fushi da shi kuma ya sanya mutane su ƙi yarda da shi. Duk abin da zai yi su ce ba ma yi. Duk abin da zai yana so a ce kowa ya bi, su kuma sai su ce ba ma yi. Saboda me? Saboda zukatan mutane a hannun Allah suke. Baka isa ka juya su ba. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da zaka batar abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, ba za ka haɗa zukatan mutane ba, za ka haɗa zukatan mutane ba. Allah shine kaɗai yake da iko akan zukatan mutane. Saboda haka mutum ya tsaya ya fuskanci Allah jalla wa'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yarda. In Allah ya yarda da mutum, to mutane sai sun yarda da shi, ko sun so ko sun ƙi, ko sun so ko sun ƙi. Kamar yadda ƙa'idodin Allah suke na tafiyar rana da maganaɗiso. Kun ga dai maganaɗiso yanzu in ka kawo maganaɗiso wajen ƙarfe, ƙarfe ya isa ya ce ba zai zo ba? Dole sai ya zo. To haka nan al'amarin Allah yake. Wanda duk Allah ya yarda da shi, ko an so ko an ƙi, sai Allah ya sa masa yarda a cikin zukatan mutane. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin alhadithu sahih, idan Allah ya so bawa, sai Allah ya kirawo Jibril ya ce Allah yana son wani, ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi. Sai ya kira zuwa ga mutanen, ga mala'iku da suke sama, ya ce musu Allah yana son wani, ku so shi. Sai su so shi. Soyayyar mala'ikun sai Allah ya sanya masa kabuli a cikin zukatan mutane, sai ka ji mutane kawai suna son sa. Idan kuma Allah ya ƙi mutum, to Allah kuma baya ƙin mutum sai dan saboda kafircinsa da miyagun ayyukansa, ba dan saboda kalarsa ba, ko dan saboda kamarsa, ko dan saboda jinsinsa. Sai Allah ya kira Jibril ya ce ma Jibril Allah yana ƙin wani. Idan ya ce ma Jibril haka, kun ga wannan ya nuna mana matsayin Jibrilu. Sai Jibrilu ya ƙi shi, sannan sai ya kira a sama duk mala'iku, ya ce ma mala'iku Allah yana ƙin wani, ku ƙi shi. Sai duk mala'iku su ƙi shi. Sai Allah ya sanya masa tsana da ƙiyayya a cikin zukatan mutane. To shine nan Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu. Allah da manzansa, Allah shi ya fi cancanta su yarda da shi, da manzansa shi ya fi cancanta su yarda da shi. Nan a kun ga Allah da manzansa ne, maimakon a ce wallahu wa rasulu ahaqqu an yurduhuma, Allah da manzansa su suka fi cancantar su yardar da su. Amma saboda makamin wato nuna cewa yardar Allah da yardar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abu ɗaya ne, sai aka faɗi, aka yi ifradin zamirin. Allah shi ya fi cancanta su nemi yardarsa, su yardar da shi, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancantar su yardar da shi. Wani daga cikin ɗaliban ilimi cikin karatunmu na nahau, wa hadfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma. Wato abin da ana shafe labari saboda an san shi, kamar yadda suke cewa nahnu bima indana wa anta bima indaka radin war ra'yu mukhtalifu. Ai nahnu bima indana raduna wa anta bima indaka radin. Mu muna yarda da abin da ke wajen mu, kai ma kana yarda da abin da ke wajenka. Amma sai aka shafe labarin na farko domin na biyun zai ishara gare shi. To haka wannan zai zama to atful jumla, ai wallahu ahaqqu an yurduhu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah shi yafi cancanta su yarda da shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi cancanta su yarda da shi, in kanu mu'mini, in sun kasance su muminai ne na gaskiya. Wato in sun kasance muminai ne na gaskiya, to wannan shine abin da muminai suke a kai. Neman yardar Allah da neman yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a gabansu. Domin haka imani na gaskiya haka yake hukuntawa. Kuma gwargwadon imanin mutum da yaƙininsa da saninsa ga Allah, gwargwadon wato a neman yardarsa ga Allah tare da kawar da kai daga abin da mutane za su ce a kansa. To wannan wato darasi ne babba, duk da ya ƙunshi Wato wa'azi ga munafikai akan cewar wannan ishara ce akan cewa su ba masu gaskiyar imani ba ne, domin da masu gaskiyar imani ne yardar Allah da manzansa za su nema, ba yardan mumine ba, ba yardan mutane ba, ba yardan mutane ba, saboda mutane ba za su ije maka komai ba a wajen Allah. To a cikinsa kuma akwai gargaɗi ga muminai kan cewa su yi riko da wannan, domin daga cikin mafi aminci na igiyar imani shine mutum ya so abu dan Allah, ya ƙi abu dan Allah. To so dan Allah shine zai saka ya zamanto yardar Allah shine a gaba a wajenka, kamar kuma wato gudun fushin Allah shine abin da yafi abin da zaka guje shi bisa komai. To wannan gwargwadon imanin mutum, gwargwadon irin matsayin da zai, gwargwadon irin matsayinsa. Salamat. To na'am. Sannan Allah ta'ala ya ce alam ya'lamu, shin ba su sani ba ne, shin ba sa sani ne, annahu man yuhadidillah, cewa wanda wato ya saba ma Allah wa rasulahu da manzansa, wato ya fita daga da'ar Allah da manzansa, fa anna lahu nara jahannam, to lallai wutar jahannama ta tabbata a gare shi, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikinta, zalikal khizyul azim. Wannan shine kunya, wannan ita ce ainihin kunya mai girma, wato babu kunya wadda tafi irin kunyar dawwama a cikin wutar jahannama, wal iyadu billah. Wannan wa'azi ne Allah ya ce shin ba su sani ba ne cewa duk wanda ya gaba da Allah da manzansa to wannan shine sakamakonsa. Almuhadda shine wato ka kasance ala hida, ka kasance ala shiq. Shi yasa ake haka ma ake cewa wa man yushaqiq illaha wa rasulahu, duk ma'anarsu ɗaya, da mushaqa da muhadda duk ma'anarsu. Kun ga ashiq kwiɓi kenan, alhad gefe kenan, wato ka zamanto a gefe, Allah da manzansa suna gefe, ka zamanto a kwiɓi ɗaya, Allah da manzansa suna wani kwiɓin daban, wato ka raba gari da Allah da manzansa. Duk wanda ya shin ba sani ba sa sani ne cewa duk wanda ya raba gari da Allah da manzansa shine a Hausa zamani kenan za a ce, domin raba gari da Allah shine ka nuna kan cewa ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka da al'amarin su. To ba san cewa duk wanda ya haka ba ga sakamakon sa. Kun ga wannan, wato kun ga yadda Allah madaukakin sarki yake kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa duk sanadiyar abin da suka faɗa na idaya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na ɓatanci, na cutarwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ta'ala ya ce yahdharul munafiqun, munafikai suna jin tsoro an tunazzala alaihim sura, kan sura, kan a saukar da sura a kansu, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, da za ta ba da labarin da abin da ke cikin zukatansu na munafunci. Qul istahzi'u, ce ne musu ku yi ta izgili, inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, a haƙiƙa Allah mai bayyana abin da kuke jin tsoro ne na abin da zai bayyana na munafuncinku. Wannan abin da suke yi ne Allah ya tona su in sun haɗu su su kaɗai. In sun haɗu su su kaɗai sai su rinka cewa, in sun faɗi maganganunsu na kafirci sai su ce kai karfa Kun san fa yana cewa shi annabi ne. Kar fa sura ta sauka ta tona mana asiri, ta faɗi wannan, ta faɗa abin da muke faɗa. Suna faɗa ne ta fuskar izgili, sai a yi shewa a tafa. Sura fa za ta sauko fa, za fa a tona mana asiri, sai a yi shewa ta fuskar izgili. Shine sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul istahzi'u, ce ne musu ku yi ta izgili, inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Da san Allah mai fitar da abin, mai bayyana abin da kuke jin tsoron ya faɗa ne, wato ya bayyana na al'amarin munafincinku. Daga cikin irin abubuwan da suke faɗa shine in sun kaɗaita a cikin majalisi, ka ji suna cewa ai mu ba mu taɓa ganin mutane waɗanda suka fi kwaɗayi ba in an kawo abinci. In an kawo abinci sun fi kowa kwaɗayi. Sannan in an zo gabzawa wajen yaƙi sun fi kowa tsoro. Irin waɗannan makarantar namu, wai mumine, saboda karatun Alƙur'ani da suke yi, su sun yadda da Alƙur'ani, kullum suna cikin Alƙur'ani, suna cikin sallah, shine suke aibata mumine. Sai wani ya ce musu, to kai labari fa, wahayi fa zai zo masa. Wahayi shikenan sai a mayar da abin abin isgili. To sai Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah madaukakin sarki ya yi musu tahdidi, ya ce ku yi izgili, ku yi izgili. Allah mai bayyana abinda mai Allah mai bayyana abin, mai fitar da abin da ke kuka ɓoye ne a cikin zukatanku na munafunci. Wala in sa'altahum, kuma da za ka tambaye su, wato akan wannan istihza'in, wannan wargi da izgili da suke yi da kai, da izgili da suke yi da Alƙur'ani yayin da suke tafiya zuwa Sham lokacin yaƙin Tabuk, da za ka tambaye su, la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wallahi za su ce maka suna masu kawo hanzari, ai ba wani abu muke faɗa ba illa muna kutsawa cikin zance ne kuma muna kakaci, wasa muke yi, ai ba da gaske muke yi ba. Domin me? Wato wai suna faɗan haka ne domin tafiya ta yi tsawo, ana hira don a rage nisan tafiya. To Allah ya ce, ƙul, ce ne musu, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna yin izgili? La ta'tadhiru, kada ku kawo wani hanzari akan wannan. Qad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. In na'fu an ta'ifatin minkum, idan muka yi afuwa ga wata jama'a daga cikinku, nu'adhib ta'ifatan, za mu azabtar da wata jama'ar, bi annahum kanu mujrimin, saboda su sun kasance wato masu ci gaba da shuɗewa a cikin laifinsu na munafunci. Wato abin da suke faɗa wannan ishara ne ga ɗaya daga cikin abubuwan da suke na izgili. Domin kamar yadda aka ruwaito a cikin Sirat Ibn Ishaq cewa wai suna cikin tafiya sai wani daga cikinsu ya ce, kun gan shi, wai suna nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun gan shi, wai wannan ne yake cewa zai je ya ci manyan wato fada, gidajen sarauta na ƙasar Sham, wai shine zai je ya ci su da yaƙi, ya mallaki gidajen sarautar ƙasar Sham, kuma dukkan irin wato dukkan irin ganuwa da mutanen Banul Asfar, Rumawa suka gina, wai duk zai ci su, ya zamanto ya samu ganimarsu. Haihata haihata, ina shi, wane shi, suna faɗa. To sai labari ya je ma Annab sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suke faɗa. To shine a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su. Da aka ya kira shi, an ruwaito cewa wannan kissar ga ɗaya daga cikinsu ne ya faɗa, su kuma sauran suka yarda. Shine ya zo ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kama mangalar taguwarsa. Kun san mangala ai, inda ake sanya kayayyaki. A wata riwayar kuma takobinsa ya riƙe, yana cewa, ya Rasulallah, innama kunna nakhudu wa nal'ab. Ai Wato kutsawa muke cikin zance kawai, hirar hanya ce da kakaci da muke yi. Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rinka ce masa, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, da Allah ne da ayoyinsa da manzansa ko kasance kuna yin izgili? Sai gaya masa wannan ayar yake. To wannan shine dalili da malamai suke sawa akan cewa istihza'i da Allah da sunayensa da sifofinsa da zatinsa da ayyukansa wanda suka keɓanta da shi na rububiyarsa, da kuma istihza'i da ayoyinsa alƙur'ani, da abin da ya tabbata na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, duk suna daga cikin ayoyinsa, da kuma istihza'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kafirci ne. Kafirci ne mai warware imani, tun daga shi Allah ya ce la ta'tadhiru qad kafartum, kada ku kawo wani hanzari, kun riga dama can kun kafirta bayan ba da imani kun, bayan abin da kuka bayyana na imanin ku, tunda imanin nasu ba na gaske ba ne. Bayyana imanin ma da kuka yi, to yanzu kun tabbata kafircin naku ya bayyana. To shi yasa mutum ya guji izgili da sha'anin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da ayoyinsa, domin babu wani hanzari akan sha'anin kafirci a kansu, domin shi istihza'i yana nuna rashin ganin girman abu. Abinda kake wargi da shi, kake izgili da shi, ya nuna baka ganin girmansa, kamar inda al-Imam Abubakar Razi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Babban madogara a cikin sha'anin imani akan girmama Allah ne, akan ganin girman Allah. Imani ganin girman Allah ne. Da iyakar matuƙar ganin girma, babu abin da kake ganin girma irin ganin girman Allah. To kaga ko wannan ai ba zai yiwu ba da wargi, ba zai yiwu ka haɗa wanda kake ganin girmansa kuma kai wasa da shi ba. Mutum zai yi wasa da mahaifinsa? Nan ca nake mutane ba rantsuwa suke da rawanin kakansu ba, da rawanin sarkin garinsu, saboda ba saboda girmamawa ba ne. To wanda kake yin rantsuwa da rawaninsa, za ka mai da shi abun ba'a, abun wasa? Ai ba za ka mayar da shi ba. Kamar kisar da suke kawowa na ɗan Fulani, wai an ce sarki ya je hajji, sai ya zo yake cewa ai da sarki ya tafi hajji sai muka ji daɗi. Sai ya ce oh, to da na dawo fa, ya gane abin da ake, sai ya ce sai muka ƙara jin daɗi. Yawa suke, saboda ya san in ya ce sai da na dawo kuma sai da ya dawo sai ba mu ji daɗi ba, kaga me yake kenan? Ai kaga suka ne ga sarki, ya san abin da zai faru gare shi. To haka wanda kake ganin girmansa ba zai yiwu ya zamanto kan cewar kuma kana istihza'i, kana wargi, ko kana wasa da shi, ko kana wani abu na rashin ganin girmansa ba. Ibn Hazm ya ce dukkan wani abun da yake akwai kafirci da Allah ta'ala, akwai rashin ganin girmansa, ko kuma da wani annabi daga cikin annabawan Allah, ko da wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah, ko da wata aya daga cikin ayoyin Allah, to bai halatta mutum ya saurare shi ba, bai halatta mutum ya furuci da shi ba, bai halatta mutum ya zauna a inda ake yin lafazi da shi ba. Da shi sannan Ibn Hazm ya kawo wannan aya, idan ma ana irin wannan, tashi ka fita. Ko kuma a cikin rediyo ne ko talabijin, kashe ko ka tashi ka bar wajen, domin jin kafirci shi kansa sabo ne. To sannan wato wasa a cikin addinin musulunci ba a ɗaukansa da sauƙi. Akwai abin da yake ko ka yi wasa ba za a ɗauka wasa ba. Ai kaga nan sun ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai wargi kawai muke yi da wasa, kutsa cikin zance ne, suna ganin wannan hanzari ne. To a cikin sha'anin addini wannan ba hanzari ba ne. Akwai abin da idan ka yi shi za a ɗauke shi da gaske ne. To daga ciki abin da ya danganci janibin Allah Maɗaukakin sarki da ayoyinsa da manzansa da sauran annabawa na Allah alaihi musallatu wassalam. Haka zalika a cikin babin mu'amala akwai abin da yake wasa, shi ma idan ka yi to ba za a ɗauke shi wasa ba. Shine hadisin Abu Dawud da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku, yin su da gaske gaske ne, yin su da wasa da wargi shi ma gaske ne. Aure da saki da kome. Sayyidina Umar a wata riwa shi kuma ya faɗa ya ce abubuwa guda huɗu, ya ambaci hadda Wato ‘yanta bawa. Ko da wasa idan ka zo, ko shi nakan kawo wannan misalin 'yan wasan Hausa ko mutum a cikin wasan Hausa wai ya je a ɗaura masa aure, ya ce ya saki matansa, wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, kuma ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk na saki, duk matan nawa ma duk na sake su, wai yana nufin matansa na wasan Hausa. To na gasken sun tafi, na gasken sun tafi, don ba a jiran, ba a wasa da sha'anin saki, ba a wasa da sha'anin saki. Ko kuma aure, ka zo a cikin wasan Hausa a zo a yi aure, sannan ka ce kuma wannan ba aure ba ne, kuma an ɗaura aure, an cika sharaɗan aure. To da wasa a cikin aure shi jid niyya ba a tambar, innamal a'malu bin niyyat, ai shi sa aka togace wannan. Akwai abubuwa waɗanda suke ba a duba niyya. In ka ce wai kai niyyarka ba saki ba, in dai ka faɗi lafazin saki, ko mecece niyyarka saki ya abu. Idan ka faɗi lafazi wanda zai iya ɗaukan saki, zai iya ɗaukan rashin saki, to shi za a tambaye ka niyya. Ai ka san alfa lafuzan saki akwai sariha, akwai kinaya. Sarihin talaq wanda yake sarihi ne idan kai ba a tambayan niyya. Na kinaya kamar kace ki tafi gidanku, to sai a ce me kake nufi. Amma in kace na sake ki, shikenan ta saku, babu zancen niyya. Yace a ai ne abin, sai dai idan akwai qarina, sai dai idan akwai qarina kana riƙe da ita tace sake ni, sai ya ce to na sake ki. Kaga akwai qarina ko ba haka ba? To nan dai maka shafa'a. Amma haka kawai ana zaune kai nishadi, wai kai ka ce a wai kai ai innamal a'malu binniyat, to nan ba mahallin ta ba ne. Haka zalika aure shi ma babu wasa a cikinsa. Haka zalika kome, idan mutum ya saki matarsa sai ce ai na dawo da ita, an ce masa gashi an ɗauki shaida, aka ce to ke ran nan fa muna zaune fa mijinki ya ce ya dawo da ke, sai ce a wannan hira ce kawai muke yi da kai, ai hira ce, wannan hirar ba za ta amfane shi ba, dole ta riga ta dawo. In yana so, in yana sai dai ya sake sakinta, kuma in ya sake sakinta din ya yi bida'a, tunda ya dawo da ita, sannan kuma ya sake sakin nata kafin ya zamanto kan cewa wato a cikin idda ya sake ilhaƙin wani sakin gare ta, ko da yake ya dawo da ita na'am bayan a cikin idda tata. Na'am Alhaji Ibrahim. Na'am. Wai ɗalibai za su yi drama, sun yi, suka zo suka faɗi irin lafazin da su Abu Jahal suke faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me matsayinsu? Wannan bai halatta ba. Ta za a yi mutum ya hikayar kafirci? Mene? Masu fitowa a kafirai, wanda musulmi ne zai da ya fito a kafiri? Ni ban yi muwafaka da wannan ba. Ba wanda zan yi mafatawa cewa ya je ya fito a kafiri. Mai hikayar kafirci, hikayar kafirci bata halatta ba, ita ma kanta kafirci ce. Kuma zahiri alkali idan ya zo aka ji mutum ya faɗa abu, ya ce ai hikaya yake ba da labari yake, sai ya ce ai daga wajenka muka ji, daga wajenka muka ji. Ga shi nan a kismu thalith na Ashifa cike yake da waɗannan misalan. Saboda haka wannan ba uzuri ba ne. Ai akwai hanyoyi da za a koya mutane tarihi, ba sai an yi wannan drama da za a sa mutane su zama su rinka fikayar kafirci ba. Na'am, Allah ya ce inna afu an ta'ifatin minkum, idan muka yi afuwa ga jama'a daga cikinku. An ce wannan ishara ne ga cewar wato Allah zai karɓi tuban waɗansu, za su tuba daga munafincin, kuma an samu waɗansu sun tuba. Kun ga wannan kuma wato yana nuna kan cewa duk girman kafirci da munafinci wannan wato ba za ka hana Allah Maɗaukakin sarki ya nuna rahamarsa da jin kansa ga wanda ya so ba daga cikin bayinsa. Gashi nan Allah ya ce idan muka yi afuwa ga waɗansu daga cikinku, ka gani su ne fa suka faɗi kafircin nan, su suka faɗi abin da suka faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya yi ishara cewa zai afuwa ga waɗansu. An ce wannan ishara ne ga waɗanda suka tuba Daga cikinsu akwai Al-Mukhashi ibn Humayyir. Al-Mukhashi ibn Humayyir yana cikin waɗanda suka yi irin wannan. Ya ce ya yi alkawari ga Allah, ya ce ya tuba ga Allah, kuma ya alkawari ga Allah, ya ce Allah, ina roƙonka, in dai gaske nake a cikin tubana, Allah ka sa in mutu shahidi, ya zamanto ba wanda ya san ni ma, ba a san inda nake ba, ba wanda zai wanke ni, ba wanda zai sa min likkafani, ba wanda ma zai binne ni. Kawai na zamanto na yi mutuwar shahada, kai ne kaɗai ka san da ni. Wannan kun ga matuƙar shigar imani cikin zuci kenan. Da munafiki ne yayi wannan, saboda haka ya tuba ya zamanto cikin sahabbai. Kuma haka ya faru din lokacin yaƙin Yamama, aka neme shi aka rasa. Ba wanda ya gan lokacin da aka kashe shi, ba wanda ya ga, ba wanda ya wanke gawansa, ba wanda ya masa likkafani, ba wanda ya binne shi, ba a san inda yake ba. To an ce wannan ayar ishara ne gare shi. Shi yasa at-ta'ifa tana gaskatuwa ga mutum ɗaya, amma Allah Maɗaukakin sarki bai yi ishara ga wannan mutumin ɗaya ɗin ba, sai ce ta'ifa, domin wannan aya ce wadda take har ƙarshen zamani. Wato a kowane lokaci Allah Maɗaukakin sarki yana yin afuwa ga waɗanda suke sun yi munafunci, ce idan in mun yi afuwa ga waɗansu daga cikinku, to wata jama'ar kuma za mu yi musu azaba saboda sun kasance mujirmai. Me mujirmancin su da suka yi, ijramin da suka yi, laifin da suka yi shine ba su tuba daga munafunci ba. To wanda ba su tuba daga munafunci ba kuwa, to Allah Maɗaukakin sarki zai azabtar da su. Allah Maɗaukakin sarki wato zai azabtar da su a nan duniya da kuma a lahira. Wannan sunnar Allah ce a cikin halittarsa, cewa duk wanda yake suka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake suka akan shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko akan sunnarsa, to tun a nan duniya Allah zai gaggauta masa uquba. Shine nu'adhib ta'ifatan, Allah ya ce za mu azabtar da wata jama'a saboda su mujirmai ne. Shi yasa mutum ya guji wato suka da izgili da istihza'i ga sunna. Waɗansu suna istihza'i da me? Da gemu. Kuma gemu ɗin nan saboda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ɗage wando, suna istihza'i da wannan. To wannan nau'i ne na istihza'i da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba istihza'i ne mutum yake da wata ƙungiya ba, a ce wannan ai abin da yake nufi yana istihza'i, ai wannan ba'a yake yi ma 'yan izala alal misali. Ai saboda wannan abin da suka yi raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Na haka suka a kansa suka ne ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, izgili da shi izgili ne da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi musu izgili, yi musu izgili da wani abu, in ya so kuma ka cuci muminai. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Amma in har izgilin ya ƙetare su, ya kai ya zuwa ga abin da ke tare da su, abin da suka yi riko da shi na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto shi kake yin izgili da shi, to kana cikin haɗari. Kuma sunnar Allah, kamar yadda Shehu Abdullahi nan yake faɗa a cikin tafsirinsa, Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa sunnar Allah ce ta riga ta gudana, ta tabbata cewa duk wanda yake izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake suka gare shi, yake suka ga shari'arsa, yake suka ga sunnarsa, to Allah zai gaggauta uquba a gare shi tun a nan duniya. Saboda haka akwai waɗanda suka ɗaura ɗamarar suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ga hadisai, ga sunan ga nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Ai kun san su. To waɗanda suke yi ga sunan, ga abin da Shehu Abdullahi Gwandu yake faɗa nan, muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan a kansu. Wanda dai suke suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke suka ga hadisansa, to Allah ya gaggauta uquba da wulakanci a gare su, ajilan ghaira ajil. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.